Sai aka ce masa ai mutanen da suke zuwa daga garin wannan mutumin suna zuwa nan, suna zuwa cin kasuwa. Kun gane? To shikenan, ranar cin kasuwa Hirakalu sai ya tura sojojinsa, ya ce ku je ku nemo mun mutanen da suka zo daga Jaziratul Arab, musamman 'yan garin Makka. Ina son in ji labarin wannan mutumin da ya zo da awansa take ta yaɗuwa har ta shigo mana nan ɗin. Waye shi wannan wanda da awansa take ta yawo har ta shigo mana nan tana kekewayewa? Waye shi? Muna son mu san me amin labarinsa. Domin ƙasashen duniya duk sun fara jin labarin wani mutum da ya fito ana ce masa annabi, sabon annabi ya fito. An gane? To sai suka tura su, suna isa cikin kasuwa sai suka ce, shin a cikinku akwai wanda ya zo daga wuri kaza? Sai ka ce eh, akwai. Waye ne haka samu har da sarkin Makka ɗin. Suka ce to ka taho, Hirakalu na neman ka. Bai isa ya ce ba dai zo ba ai. Ya tsaya yana inda inda suka ce dole ne ka zo. Ina kuma jama'anka? Ga jama'an nan. To dole ku taso. Aka ɗibo su a dole aka zo da su. Ana zuwa da su sai aka shiga da su fadan Hirakalu. Hirakalu kun san me masa? Sai ya ce kai ka zo ka tsaya a nan. Idan ka tsaya a nan, jama'anka su tsaya ta bayanka su kewaye ka. Idan jama'anka sun tsaya ta bayanka suka kewaye ka, zan yi maka tambayoyi. Bayan sun kewaye shi yanda ya faɗa ɗin. An gane? Hirakalu ya tambaye shi ba ko wato tare da jama'ansa, ya kuma sa jama'an su kewaye shi, saboda tun asali Larabawa ba sa ƙarya. Kuma a doka idan shugaba ya yi ƙarya tun a da cire shi ake yi, tun a jahiliya. Da haka he ka cika mutum kafin nan ka zama shugaba. To da haka koyaye kawai dole ka faɗi gaskiya. To shi yasa ya ɗauko dukkan talakawan nasa ya sa su, ya ce ku kewaye shi, in na mai tambayoyi kar ka mun ƙarya, idan ya yi mun ƙarya ku ƙaryata shi, in ya faɗi abin da ba haka ba ku ce ƙarya ne. Hirakalu aka sa shi a tsakiya, aka sa duk jama'an suka kewaye gefensa. Sai ya dinga tambayansa, akwai wani labarin da muke ji daga wajenku, haka ne? Ya ce eh, haka ne. Waye sunan wannan mutum? Ya gaya masa. Ɗanwa? Ya gaya masa. Har yaushe aka haifi mahaifiyarsa? Yaushe ne mahaifinsa ya rasu? Duk ya masa tambayoyi ga baki ɗaya. Bayan ya masa wa'annan tambayoyin, ya ji yanayin rayuwarsa da komai tun daga yaranta, tun da manzon Allah ai a gabansu ya tashi, sun sani ko, sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin tambayoyin da yake yi wa wato Abu Sufyan, kun sa Abu Sufyan fa bayan ya musulunta ne yake bada wannan kissa din. An gane? Duk ya faɗi abubuwa masu kyau wanda manzon Allah yake yi gaba kiɗi kakaf. Abu Sufyan ya ce wallahi a wannan ranar na so in yi ƙarya a kanka, in yi ɓatanci, amma ba yanda na iya, mu ba ma yi, saboda zunzurutun ƙiyayya a kanka. Gashi abin da kake karantarwa ɗin gaskiya ce, kuma a lokacin mun ƙita, kuma sa'an nan muna gaba da ita, muna ƙi, muna kuma yaƙanta, amma kuma ƙarfi da yaji gaban ta hana mu musulunta a lokacin. Ga kuma Hirakalu ya turke mu sai mun faɗa, kuma faɗan da muke ɗin dole muke faɗan ababen da kake karantarwa ga su kyawawa. Baka taɓa ba, wato kai ka zo da abin da ba a taɓa zuwa da shi ba na kyawun hali. Kuma dole muka yi bayani wa Hirakalu. Na so yaya za a yi in yi ƙarya in ɓata ka don Hirakalu ya taya mu yaƙan kama, amma ina, bayan da na iya, dole na faɗi gaskiya. Bayan ya musulunta ne yake bayanin nan. Kun gane? Manzo Allah yana can bai sani ba. A lokacin shine yake cewa fi qissati Hiraqal, a qissa na Hiraqal, na ga muku an gutsuru hadisin ne yana da tsawo. Yace anna Hiraqla, lalle shi Hiraql, qala li Abi Sufyan, ya gaya wa Abu Sufyan lokacin da ya gayyace shi, yace yana masa tambayoyi ne akan wannan mutumin da ya fito din. Kun gane? Ina son in ji bayani akan sa, yaya halinsa, Me addinin tashi, me yake karantarwa? Daga ciki shine ya ce, fa madha ya amurukum, gaya min me yake umurtan ku shi wannan mutumi da ya fito. Ya'ni annabi sallallahu alaihi wasallam, abun nufi annabi sallallahu alaihi wasallam, me yake umurtan ku? Qala, ya ce, qultu yaqulu, nace iya cewa, u'budullaha wahdahu, ku bauta wa Allah shi kaɗansa, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku yi masa shirka da komai, kar ku masa shirka. Jama'a na fahimta? Wala tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku yi shirka da komai wa Allah ta'ala. Ku bauta wa Allah kadai, kar ku yadda ku masa shirka da kowa. Ina fata muna fahimta. Ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku yadda ku yi masa tarayya da kowa. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku yi masa shirka da komai. Da kun ga yana tabbatar da tauhidi ko? Yana kuma gaya mana, watruku ma yaqulu aba'ukum, ku fita sha'anin, ku bar abun da duk ababa iyayenku suke faɗa. Me iyayensu suke faɗa? Shine su abautawa gumaka, abautawa abin nan, duk abin da ba Allah ba. Ina fata an gane, suna umurni da shirka. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa, iyaye da kakannu, ku bar wannan, ku kama na Allah. Wa ya'muruna bis sala, yana umurtan mu da mu yi sallah. Was sidiqi, yana umurtan mu da gaskiya. Was sila wal afaf, yana umurtan mu da kamewa, kar mu yi zina, mu kame bakin mu, mu kame gaban mu, dukka cokan mu kame kanmu, mu zama mutanen kirki. Da Allah akwai mummuna abu a nan? Wal afaf, yana umurtan mu da kamewa, kar mu dinga roƙo, duk ya hana mu. Wasila, yana umurtan mu kuma da sadar da zumunci. Kun san me Hirakalu ya faɗa da ya jijji irin wani abu? Ya faɗa fa da yawa. Kun san me ya faɗa? Hirakalu da ya ji wannan sai ya ce, kai, to kaga wannan mutumi da kake kallo, kar ku yi wasa da shi. Sai da ya zo kunnen sama, saboda Hirakalu yana shugabantan arna, ba hali ya fito ƙarara ya faɗi wasu magana. Sai da ya zo kunnen Abu Sufyan sai ya ce, ku yi hankali da wannan mutum, yanda kake kallon duniya na nan, da'awarsa sai ta zo har nan, sai ya mulki har nan, saboda sun karanta a Taura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awarsa sai ta zo har wajen, sai ya yaƙi wajen. Kuma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya bar duniya, sahabbansa sai da suka shiga har cikin Rum, Farisa, Faransa kenan, da ina ne, suka karɓo ta, suka yi yaƙi a wajen. Dukkan manzo Allah sai da ya faɗa bayan haka ma. Kuma sannan da mu samu hadisin a gaba. An gane? Kuma shi ma ya san abin da zai faru, shi yasa ya faɗa. Me an gane? Ya ce da dan samu dama ni ma in naje wajen wannan mutumin sai na yi masa hidima. Da haka ku je ku riƙe shi da kyau. Tun daga lokacin Abu Sufyan da sauran Larabawan Makka, gwiwansu sai ta yi sanyi. Ana dawowa wasu suka miƙa wuya. An gane? Dan dama ita gaskiya haka take. Kayi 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 ka bunne ta, ba ta bunnuwa. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. An gane? Mukan sako gaskiya akan ƙarya, ta rugurguza ta, ta yi bambin nata, sai ga ƙaryan ta sule gaba kiɗi, babu ita. Wallahi duk abin da gaskiya ne sai ya tabbata, insha Allah. Wallahi duk abin da gaskiya ne, wallahi sai ya tabbata. Walau karihal munafiquna, ko da munafukai wallahi ba sa so, sai ya tabbata. Ana ganewa? Yawa, wato aikin Allah ne. An gane? Yawa. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu. Wannan alƙawari ne. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani a bayansu, sai mun taimaka musu fil hayatid dunya, a rayuwar duniya sai Allah ya kawo wannan daukin. Wa fil akhirah, haka a lahira ma sai Allah ya ci gaba da taimako. Allah ya ba mu taimako duniya, Allah kuma ya ba mu taimako a can lahira. Allah kuma ya ganar da al'ummar musulmi abin da ba su gane ba. Allah ya sa kuma ta hannunmu jama'a da yawa su gane addinin Allah, mu samu lada. Yawwa.
Wa alaikum assalam. Wanne wa shi? To, ya musulunta daga baya. Kun gane? Tabbas ya musulunta. Amma kaman irin su na Najashi ne. Kun gane? Domin ai manzo Allah ya tura da sako wajejen su ai. Kun gane? Babu hali kuma su iya bayyana abun a fili. Ina fata kun gane, babu hali. Kun gane? Yawa. Kun ga shi ai Najashi shi ma ai haka bai bayyana musuluncin shi ba. Har ya mutu ma bai iya yin wasu abubuwa na addini ba. Ina fata kun gane. Tunda manzo Allah ya bayyana yayi ƙarfi ma ya tura da leta. Ina jin a Faransa ne kawai suka kashe shi. Dan aikan manzo Allah. Amma ko ina dan aikan in ya je yakan mika kuma ya tafiyarsa. Ko ina dan aikan idan ya je yakan mika, in ya mika yayi tafiyarsa. An gane? Kuma in an karanta Allah yakan zabar da, yakan tsamar da wasu. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Da haka a Faransa ne kawai da dan aikan manzo Allah ya je suka ce zo nan, suka kama shi, suka murɗe shi, suka kashe shi. An gane? Mu ne nan da aka kawo mana maganan wani ya zo ƙarya kake, suka karya shi. An gane? Yawwa, a nan ne kawai Faransa. In ka lura da yanayin zancen shi ma ai tun daga wajen ya miƙa wuya ai. Kun gane? Yawwa. Wanne? A'a, akwai Kisra, Kisra kenan. Kisra. Kun gane? Yawwa. Wannan kuma Heraklu. Kun gane? Yawwa. Akwai Najashi, akwai Heraklu, akwai Kisra, akwai Kaisar. Kun gane? Yawwa. Na muje ko? Na wa alaikum salam. Daban ne, wane ne? A ƙasansa daban ne mana. Baka san Rum ba? Kaga Rum Herakl, Kisra Faransa, Najashi Habasha, Ethiopia. Abu Sufyan Makka, shine sarkin Makka. Na'am? Ban ji ba. Rum ba? Ai tuntuntunin ai Rum ita ce sufafawa ai. Kun gane? Ita ce mene? Sufafawa, kamar yadda America. Baka ji Qur'ani ya ambata ba? Alif lam mim, me ya ce? Ghulibatir Rum. Ko? Fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Qur'ani ne ya faɗa. Allahu akbar. Kuma abin da yake faruwan kenan. Ai Allah ya ce ghulibatir Rum, an yi galaba wa Rum fi adna al-ardi, a kusa da kusan garin. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Bayan an yi galaba a kansu to za su yi galaba. Fi bid'i sinin lillahi al-amr. Wani kissa ce wadda Allah yake kawo ta, wadda kuma duk ya faru da zamanin manzo Allah da kuma bayan sa. An gane? Yawa, ta riƙe sufafawa ai. Tana da ƙarfi tun tuntunin. An yaƙi da ita ma zamanin, wato yaƙi da ita aka yi zamanin Abubakar ne. Zamanin Abubakar ne. Abubakar shi ya je ya ciyo. Kaga Abubakar ya yi yaƙe-yaƙensa, ya shiga cikin Iraq. Tun ya shiga Iran, tun tana haɗe da Iraq. Da Iran da Iraq ai da ɗaya take. Kun gane? Iraki ita ce asalin sunan garin. Iraki. An gane? Tun tana haɗe da Iraq da Iran duk suna haɗe. Shi ya ci wajen. Ya shiga India. Duk shi ya yaƙi a wajen. An gane? Ya shiga Rum. Umar ya zo ya ƙarasa sauran su Farisa. Ya ci gaba da yaƙe-yaƙen shi. Abubakar shekara biyun nan ya yi wa'innan.
Ƙarƙashin kwamandodinsa su Abu Ubaidatul Jarrah da kuma Khalid bin Walid. Kun gane? Yawwa, da sauransu. Su suka je suka yi ta ya dinga tura su suka dinga zuwa. To yaƙin da aka je na Rum, su hadda mayaƙan sun yi shiri kuma suna da ƙarfi, in ba ƙarfin Allah ba, ba wanda ya isa yaƙi da su. Domin a yaƙin su hadda giwaye. Su kuma wayannan da yawansu talakawa ne, a raƙumi suka zo. Sai dai abin da ya tsorata su, waɗannan suna yin yaƙin ne ba sa tsoron mutuwa, saboda su wani ma ya zo ya baya son ya koma, yana son ya tafi aljanna ne. Su kuma waɗancan yaƙi ne na kafirci, in sun gaya ne ya ne rugawa suke yi. An gane? Don kabar yaƙin mai imani da Allah da wancan. An gane? Yawwa. To shi ne matsalan. Ba a haɗawa da wayancan, su sun fito yaƙi ne don albashi. An gane? Shi kuma wannan kwata-kwata yana neman albashin a wajen waye? Yawwa, a wajen Allah. Yasa sahabban manzon sallam da suka je, kuma alƙawari ne manzon Allah ya faɗa, Allah ya alƙawari sai kun yi, kuma bayan manzon Allah abin ya faru. Za ku samu hadisin a gaba, yana gaba ina jin. Kun gane? Yawwa. Mu je ko? Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, kar ku manta hadisin babin yana bayani ne akan sadar da zumunci ko? To duk inda ku gani za ku ga yana alaka da sadar da zumunci. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Dharr Allah ya kara mishi da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innakum sataftahuna ardan, lalle ku da ku buɗe wani ƙasa, yuzkaru fiha alqirat, wadda a cikinta ana ambatan qirat. Qirat shine wato ma'ana ana nufin gwalagwalai, dukiya. An gane? Shine qirat. Ina fata kun gane. Yawa, a cikinta akwai abubuwa na abubuwa dukiya sosai sosai. To da haka innakum sataftahuna ardan, lalle da ku samu wato zinare da dinarori da kuma dirhami, da ku same su duka. An gane? Yawa, akwai arziki ma'ana a garin. Wa fi riwaya, ma'ana ana gwada maka tun daɗin suna da kayan alatu. Wa fi riwaya, a wata riwayan, sataftahuna Misra, lalle za ku buɗe Misra, wata wato wata Misra, wa hiya ardun, ita ce wata ƙasa, yusamma fiha alqirat, wadda a cikinta ana ambatan wani abu da ake ce masa qirati, dirhami da dinari da sauransu. An gane? Fastausu bi ahliha khairan, idan kun je ku yi wasiya wa 'yan garin da alkhairi. Farko a musu da'awa, a kuma musu wasiya da Allah da manzon Allah. Kun ga ba asalin yaƙi ba ana son aje a yi ba ne, ai ana son kawai a yi da'awan a gane sai a dawo, ba wani maganar yaƙi. An gane? Yawwa, ba so ake aje a yi yaƙi ba, saboda yaƙi bai da kyau. Fa inna lahum dhimmatan wa rahiman, saboda a cikin su akwai alƙawari wa rahiman, akwai kuma wato zumunci. An gane? Yawwa, to kun san wato shi zumuncin da ake magana da kuma alƙawarin da ke ciki, saboda uwar annabi, wato da annabi Ismail, kun san daga wajen ya fito. Kun gane? Yawwa. Abin nan kuma wa yake da suna zumunci, wato fa inna lahum zimmatan, saboda su suna da alƙawari, akwai wata alƙawari a tsakani, wa rahiman, akwai kuma fa inna lahum zimmatan wa rahiman, lalle akwai wato alƙawari wa rahiman da kuma zumunci. To menene zumuncin da ke tsakani? Shine Annabi Ibrahim, kun fahimta, akwai ɗansa da ake ce masa wane? Ismail. Kun fahimta? To uwar Ismail Ina fata kuna fahimta. Uwar Isma'il daga wannan wajen take. An gane? Uwar Isma'il daga wannan wajen take. Me yake gwadawa? Akwai me yake da suna zumunci, shine zumuncin da manzo Allah yake nufi. Wa sihran aw qala, shakkar rawi kenan. Zimmatan wa sihran, alqawari wa sihran, da surkunta. Menene surkuntan? Akwai Mariyatu, matan manzo Allah sallam, Mariyatul Qibtiyya. Kun gane? Ai daga wajen take. Ita ce uwar Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin me yake karantarwa? Wa alaikum assalam. Yana karantar da mene? Zumunta. An gane? Yawwa. Tunda zumuncin ya haɗu kashi biyu, akwai Hajara wato akwai Hajara mahaifiyan Isma'il. Isma'il kuma me shi? Kakan Annabi manzon Allah ne. Kun san Larabawa asalin larabcinsu ya fito ne daga Isma'il. Kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasabansu farkonsu shine annabi wa? Isma'il. Daga nan Isma'il yayi ta aihuwa, aka yi ta aihuwa, aka yi ta aihuwa, aka yi ta aihuwa, har aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga akwai zumunci. Kuna ganewa? Sannan kuma akwai surkunta. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ina take? Mariya. Daga nan ne. Ita ce mahaifiyar wa? Ibrahim. Karfa wata ran kumanta. Ita ce mahaifiyar wa? Kar wata ran ce Mariya mahaifiyar wa ka ce Yusufa. An gane? Ibrahim kuma dan waye? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya rasu, daga rasuwarsa sai aka samu an yi kusufin rana da wata. Sai suka ce tab, lalle mutuwan dan babba ya bayyana. Babba dan babba har sama da rana da wata ma duk ya ci ayarin caɓe. Sai manzo Allah ya fito ya ja mutane sallah, aka idar da sallah, sai yayi musu huɗuba ya ce musu inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Rana da wata ayoyi ne cikin ayoyin Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa shafewa dan mutuwan wani ko dan rayuwarsa. An gane? Yawwa. Muje ko? Wa fi riwaya, a wata riwayan, fa idza iftatahtumuha, idan kuka buɗe garin, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautata wa mutanen garin, fa inna lahum dhimmatan wa rahiman, sabida suna da alƙawari suna kuma da zumunci. Haka ne? A to ai mun karanta wajen. Okay. To fa inna lahum dhimmatan, dazo ido na da yaje kasan sai na karanta shi, shi kuma fassaran can sai shiga na, amma ba matsala, ai ba a rude ba ai ko. Yace fa inna lahum dhimmatan, sabida su suna da alƙawari, wa rahiman, suna kuma da mene? Zumunci. Aw qala dhimmatan, ko ya ce a'a, dhimmatan alƙawari, wa rahiman akwai kuma wa sihran akwai surkunta. Duk mun yi bayanin sa a bayan, rawahu Muslim. Qala al ulama, malamai suka ce arrahimu, wato ita zumunci, allati lahum, wanda take kansu, kanu kaunu Hajara ummu Isma'ila, kasancewan Hajara uwar Isma'il, kun gane, minhum, daga wajensu take. Wasihiru, shi wannan surkunta, kaunu Mariyatu, kasancewan Mariya ummu Ibrahim, mahaifiyar Ibrahim bin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ibni Rasulillah, yar manzan, wato dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, minhum, daga wajensu take. An gane? Yawwa. Yanzu an fahimta? Kun gane alƙawarin da zumuncin da kuma surkuntan? Yawwa.
Menene surkuntan? Mariya mahaifiyar wa? Ibrahim. Zumuncin fa? Annabi Ismail. Wa sabida wa? Wace ce mahaifiyan? Hajara. Ita ce wanda nake baku labari cewa Annabi Ibrahim ya je jikin ɗakin Ka'aba ya ajiye ta ko da ita da ɗanta wa? Ismail. Haka ne? Ya kama hanya ya tafiyarsa Sham. Sanadiyyarsu aka samu ruwan Zamzam a jikin ɗakin Ka'aba. Haka ne? Ita kuma ta ji tana neman sa akan me? Ina ta ɗale? Safa da Marwa, ta hau ta sako, ta hau ta sako ko? Tana neman mijinta. Shine aka mai da shi sa'ayi yanzu ka je rukuni ne ma cikin rukunan aikin hajji ko? Ta dadda ta dawo sai ta bar ɗanta a jikin ɗakin Ka'aba. Me ta samu a wajen? Ruwa. Wannan ruwan me? Da ta zo sai ta samu ruwan nan yana bulbulowa, me ta ce? Sai ta dinga cewa zam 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 ko bulbulo bulbulo bulbulo, shine ake ce masa zamzam, saboda maimaita wanda ta dinga yi. Zamzam ba larabci bace, an gane? Yawwa, shine yanzu ake ta amfani da shi har kuma duniya ta tsaya ba dai tsaya ba, daga Allah ne. Inda an fitar da ka san har yanzu da ka je Makka baka san yadda ruwan Zamzam yake ba, saboda mushrikai in suka san yadda yake shirka ake a wajen. Wani bukansa dai tura shi je ce masa je kai kashi a jikin Zamzam ka dawo, buƙata za ta biya. A hakan da na gaya muku, wallahi in ka je haramin Makka, na rantse da Allah a masallacin Madina daga kashi wani yayi kashi wallahi a jikin ɗakin Ka'aba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ka je da ka ga ana cikin dawafi sai kawai ka ga askara sun zo da gudu, an zo kawai na gaya maka an kewaye wani waje. Yanzu na'ura ne ina jin yake gaya musu ne meye, sai kawai nan yanzu da aka gansu sun taho su kewaye wani waje, kawai na gaya maka su saka inji ya tsotse shi, ya tsotse shi, ya wanke shi tas. Aka wanke shi sai ka ji kanshi ke tashi a wajen, wani omo ne mai kanshi, a dirje shi, wata mota ta zo ta zuke shi kawai ta tayar. Wani dan iska ya turo boka ko boka ya ce masa bukatan ka ba za ta biya ba, ka je harami ka je ka tsuguna ka yi kashi a wajen. To ana tafiya ko wani dai sako kashi ta cikin dama zani ya daura, eh ya ne sai ya sake kawai shige tafiyarsa. Wani zai yi a leda ne zo ya ajiye a wajen. Allah akwai arna, duniya fa yake nema fa kawai, duniya yake nema. Ka san duniya na ce duniya kawai yake nema, so yake yayi kuɗi, so yake a ya kashe wani, so wane yake ya haukace. Da haka wane ba dai haukace ba, wane ba dai talauce ba, wane ba dai baya ba. Wallahi sai ka je Makka tukunna masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsuguna ka yi kashi. To shikenan ya je yayi. Ya za mutanen Makka suna ganin mutane kala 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 kala. Eh, ya za ka yi yau ɗin nan ba sa ba wani an masa bayani to ka je umra zai tashi kuma yanzu nan dai je ya nemi ticket ya me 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 da sauransu ya tashi zai je Makka wajen da kake fuskantar ta duk duniya wajen ake fuskanta, zai je kashi a wajen ya tafi sa. Allah na da haƙuri. So ɗaya inda Allah ya bani dama in riƙe ƙasa da na dinga jijjiga ta musu. Allah wallahi Allah ya sauƙaƙa. Mu je ko? Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi wa danginka mafi kusa, Suratul Shu'ara. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ba Allah ya ce masa yayi gargaɗi wa danginsa na ina? Na kurkusa. A da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Quraishan, annabi ya kirayi Quraishawa, fajtama'u, sai suka haɗu, fa'amma wa khassa, yayi wa'azi wa fa'amma, yayi wa'azi wa kowa da kowa, ya game kowa, wa khassa, cikin wa'azin kuma ya keɓance wasu. Yayi wa'azi wa duk duniya kowa ya ji saƙonsa, wa khassa, ya keɓance dangin shi cikin gidan shi. An gane? Wa qala ya bani Ka'ab bin Lu'ay, ya ce ya ku bani Ka'ab dan Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Eh, Allah ya tsiratar da mu. Alaikum salam.
Akwai ya bani Abdul Shams.
Allah, to ni nawa bai kawo ba. Ya bani Abdi Shams yana gaba ne. Eh, to he ku jira. He ku gauraya, ni dai dan binawa, baran bina ku ba. Naka na jin littafin bata da tsada ne. Ka bari Malam Aminu ya kawo maka kaki. Yawa, naku daidai ne ko? To shikenan. Kun saya da kuɗi ne mai yawa. Ya bani Ka'ab bin Lu'ay, ya ku mutanen Ka'ab dan Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. An gane? Ya bani Murrata bin Ka'ab, ya ku bani Murra dan Ka'ab, anqidhu anfusakum. Kuna ganin wajen? Anqidhu anfusakum, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. An gane? Minan nar, daga wuta. Ya bani Abdi Shams, kowane kabila manzo Allah yake ta kira. Ya bani Abdi Shams, ya ku mutanen gidan Abdi Shams, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya bani Abdi Manaf, ya ku bani Abdi Manaf, kabila ne su ma, kun gane? Anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya bani Hashim, ya ku banu Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku mutan gidan Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya Fatima, ya ke Fatima, ya zo gidansa. An gane? Ya shi ya fara zuwa cikin dangi. Ya bani Hashim, kun gani ko? Ya bani Abdi Manaf, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Ya bani Abdi Manaf, dangin manzon Allah. Ya bani Hashim, dangin manzon Allah. Anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, dangin manzon Allah. Ya ku bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, ku tsiratar da kanuwanku daga wuta. Ya Fatima, ya ke Fatima, yar wane? Anqidhi nafsaki, ki tsiratar da kayinki minan nari, daga wuta. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'a. Dukkan ku sani ni bana mallaka muku komai daga wuta, bazan iya cire ku ba in kun kai kanku. Jama'a, kun gane yadda abun yake? Bazan iya tsiratar da ku daga wuta ba in kun kai kanku, babu ruwana. Dukkan ku kar wani yazo ya ce ai mu Larabawa ne, kuma annabin ma Balarabe ne, ya Allah, mala'ika na buɗe aljanna mu ce, babu wannan. An gane? Ba za ka ce kai Balarabe ba ne, ai annabin ma Balarabe ne, dukka a buɗe aljanna mu shiga. Mazala ya ce to na ma to ka ce kan ran kiyama ka zo ka faɗi wannan, in ka kai kanka wuta kai ka jawo kanka, tsaya ka bauta Allah a duniya. Danginsa ma kun ga ya gaya musu ko? Ku ceci kanku daga wuta, kar wani ya zo ya ce ai ni dangin manzon Allah ne. Ƙarshensa ma ya gaya wa ‘yarsa wadda ya fi ƙaunanta, ya ke Fatimatu, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsiratar da kanki daga wuta, kan ran kiyama ki zo ki ce to ai ni ‘yar aljanna ce, ni ‘yar manzon Allah ne, da haka ku buɗe min aljanna in shiga. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. An gane? Yawwa, yace ghaira anna lakum rahiman, sai dai kawai ni ina da kuna da zumunci a tsakanina da ku. Akwai zumunci ko babu? Duk da su kafirai ne, akwai zumunci tsakaninsu. Sa'abulluha bi balaliha, zan watsa ta. Abullu shine kaman watso ruwa. Kun gane? Sa'abulluha, zan jiƙa ta, bi balaliha, da mamakon ruwanta. Ma'ana zan sadar da zumuncin irin yadda mamakon ruwa in an sake shi ke ratsa ko ina, zan ratsa in sadar da zumunci. Kuma sannan ita yanke zumunci kaman zafin wuta ne, kaman wuta ce. Me yake kashe zafi? Ruwa. To ni zan zama ruwa wajen kashe wannan zafin yanke zumunci din. Nan ne ya kamata mu tsaya. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Qauluhu yake cewa faɗin sa, mu karanta dan fassarar da yake yi, bi balaliha ko bi bilaliha, Huwa bi fathil ba, ka karanta shi da fataha wa ba'un athaniya, ba'un ta biyu, wa kasriha, da kisra wa ita ba'u din. Wal bilalu al ma'u, shine ruwa. Wa ma'ana al hadith, ma'anan hadisin, sa'asiluha, zan sadar da zumuncin. Shabbaha qati'ataha bil hararati, ya kamanta yanke ta bil harara, da raɗaɗin zafi, tutfa'u bil ma, wadda ake kashe ta da ruwa. Wa hadhihi, wannan, tubarradu bisilati, ana sanyanta ta da sadar da zumunci. Dan mutum ya sadar da yanke zumunci, to za ga abu na shiga rai na rashin jin daɗi, ko kana jin zogi. Amma idan mutum ya zo ya sadar ta hanyar zuwa da kuma kyauta da sadar da zumunci da sauransu da gaisuwa da nuna ƙauna, za ga abubuwan sun daidaita. To nan ne ya kamata mu tsaya. Wannan kuma shine karatunmu na ƙarshen wannan sati, sai in Allah ta'ala ya kai mu kuma da daddare mu yi karatun Alƙur'ani. Haka rayuwar mu da ta yi ta tafiya insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sadar da ku da rahamarsa, Allah ya saka mana gabaki ɗaya duk abin da muka yi. Ubangiji ya kasance tare da mu cikin aikin alkhairi. Allah ya mana albarka duniya da lahira. Subhanakallahumma rabbana alaikum salam.
Mutumin da ya buge rai.
Eh, mutumin da ya kashe rai.
Ya buge rai da ya zama ya buge wani haka.
Eh, mutum ya buge wani yayi sanadiyar mutuwansa.
Yawa, eh.
To.
Akwai wani date ɗin da ya zama to in ya kwanta rashin lafiya ya rasu, shi ne.
An ɗauke?
Shi ne zai ɗauki nauyin azumi da sauransu ko kuma.
O, shi mutumin da aka kashe ko kuma?
Mutumin da wani ya buge wani haka.
Eh, mutum ya buge wani.
Sai ya zama to har ya yi kwanaki.
Waye yayi kwanakin?
Wanda aka buge.
Wanda aka buge yayi kwanaki kafin ya mutu. Kai sanadiyya. Wanda ya buge ko kwanaki nawa yayi?
Manufa akwai wani date ɗin da har in ya
Eh. Babu, babu.
In dai wannan bugewar ne ya yi kawai.
A babu, babu. Ai kisa a yadda yake sanadi ne. Yanzu kaman alal misali, kai ne idan ka jima wani ciwo, ciwon da ka ji masa, kun gane bayanin? Idan ka jima wani ciwo, alal misali, ciwon da ka ji masa ɗin nan, to sai ta ɗauki a sai ya zo ya ce a biya shi. To a lokacin ne ko a kama jikinka kai ma a ji maka ciwon, ko kuma ka biya shi diya, ko kuma a ajiye shi a yi ta jinyan kafan, sannan in kafa ne ko wannan wajen, zuwa lokacin da har ake ganin cewa za ka warke. To idan aka jira lokacin warkewa sai ka warke, to sai a ce to shikenan, sai ka biya diya. An gane? Ko kuma kai ma ka zo a ji maka ciwon ka yi jinya. Idan kuma abin ya ɗauki lokaci, kuna lura da bayanin, har aka samu ƙafan bai ta warke ba, ta kai ga an yanke, kai me za maka? Za ka yi ka yanke. Akwai lura da adadi shi ma? Eh? A yanke?
Mala kan sulubi kenan na wani ba masa diya dai.
Ah, to wannan kana maganar tunaninka kenan. Ai ana maka bayanin shari'a ne. Kun gane? Idan ka jima mutum rauni a hannu ko ka jima mutum rauni a kafa, an ba da shari'a ta ba da wannan daman, kuma babu adadin lokaci. Shi ma wancan babu adadin lokaci. Kun gane? Za a tsaya ne gashi kayi illa mawani, babu adadi, ka jima wani ciwo. An fahimta?
Malam, wannan abun bisa kuskure ne ko kuma bisa ganganci?
Bisa kuskure. Kun gane? Yawa. Ai shi kisa akwai ganganci, akwai na kuskure, akwai kuma abin da yake kama da ganganci. Kisa ya kasu kashi uku ne. Akwai qatlul amd, akwai qatlu shibhul amd, akwai qatlu al-amd, ay qatlul khata, qatlul khata. Ka gane? Akwai kisa na ganganci, akwai kisa, shi kisa na ganganci shi ai ba a jira. Annafsu bin nafsi ne kawai. Annan nafsa ga Qur'ani da ya warware ai.
Annan nafsa bin nafsi. Ko? Yawwa. Kuma min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsin bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala wa man zuwa ƙarshe ko? Yawa, kuma wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, rai in ta kashe a kashe ta, haka ne? To wannan ba a jira, tick for tack, ana kisan kawai kai ma a kashe ka. Sai dai a wajen kisa ba wai kai tsaye da a kashe mutum ba, don akwai dokoki akan wanda ya kisa da kuma dokoki akan wanda aka kashe, sai an bincika. Don yanzu in ya tabbata kai kisan, eh ya tabbata ka kashe shi, ka kashe shi, sai a binciki tarihin wancan. Shin wanda ka kashe ɗin nan ma'asumud dami ne? Idan ma'asumud dami ne to sai a kashe ka. Idan ba ma'asumud dami ba ne, an taba samun sa ya taba kisa, dama ba a zantar masa ba, yanzu kuma kai ka kashe shi, to kai ba da aka kashe ka ba, sai ya ce to yanzu kayi abin da gwamnati ne kamata ta yi, waye sa ka? Sai ta kama ka ta kule ka ko ta ci taron ka ko a maka bulala, gobe kar ka ƙara ɗaukar nauyin hukunci a kanka. Wancan kai kuma ba da kashe ka ba, saboda ka kashe wanda dama akwai jinin kisa a kansa, ko ya taɓa yin zina tabbas an kama shi, ko ba a taɓa kashe shi ba, ba a kashe shi ba, ya tsere ko wani dalili, to yanzu wani ya zo ya kashe shi, ba da a kashe shi ba. An gane? Ko ya zamanto kuna fahimta? Sannan shi wanda aka kashe ɗin, wanda ya yi kisan shi ma sai an bincike shi, akwai dokokin da za a saka akai, sai a bincika da gangan yayi, an fahimta da sauransu. So wanda ya kisa kuma na ganganci, wanda yake kama da ganganci, to shi ma ba da a kashe shi ba, don abin ya shiga shubha. Gashi nan ya gangan, wato kuskure ce, amma ta yi kama da ganganci. Ta yi kama da mene? Ganganci. Shine ka zo ka ɗauki abin da ga al'ada baya kisa, kaman bulala, an sha dukan mutane da shi amma ba su mutu ba, sai dai raɗaɗi a jiki. To sai kai kuma ka zo kai wata duka, dukan nan da kai da bulala kai ko mutum ya mutu. To ya mutu yanzu, wannan kisa da aka yi ba da gangan ba ne, amma yayi kama da ganganci. To shi kuma wannan raƙuma 100 ne da aka biya diyya. In ka biya raƙuma 100 kuma a cikinsu za a samu guda 40 masu ciki. An gane? Akwai kuma na ganganci. An gane? Wato na kuskure kai. To na kuskure kuskure ne kai, ba a san ka ba, ba ku kuma nufaci wannan ba, ba duka ba komai, kawai Allah ya kawo ne, kai ma ba ka so, ba da san ka ba, sai kuma abun ya faru. Ina fata mun fahimta. To yanzu kaga kayi wannan, to wannan diya sai ya hau kanka, azumi ya hau kanka, kamar yadda shi ma wancan da muka ambata na ukun na biyun nan akwai azumin a kanka. Domin in kai kisa haƙƙi biyu ne a kanka, akwai na Allah, akwai na jama'an da suka musu kisa. Sai ka sauke na Allah dole, shi ba a yafewa, amma su suna iya yafe diya. An gane? Yawa, suna iya yafe mene? Diya. Amma ba da a yafe na Allah ba. Shine azumi, yan tabawa. An gane? Wannan ba a yafewa. To shi ma kamar yadda ka faɗa, bai da adadi idan ka jima wani, wato kai wa mutum sanadiyan mutuwa, bai mutu da wuri ba sai da ya ɗauki wani lokaci, kai ne dai kai sanadiyya, in ba kai ba mai kai wannan hanyar yana kanka. Kun fahimta? Domin kai ka masa sanadiyya, to da haka yana kanka. Shine misalin da muka yi maka misali da cewa idan mutum ka je ka ji masa ciwo, kun gane? Sai ya ce bai yadda ba. To kai da kace baka yadda ba, an maka rauni, ko ku dangin ku kace baku yadda ba, an yi wa naku rauni, yanzu me ya kamata? Shine sai ɗayan biyu. Kuna son ai hukunci yanzu? Idan yanzu kuke son ai hukunci, sai a auna daidai wannan wajen kai ma a maka raunin, shikenan magana ya ƙare. Ko kuma a'a, diya kuke so a biya ku, to sai ku faɗi diyan a biya ku, a duba abu. An gane? Shi kuma diya a jikin gaban mutum akwai diya mai tsanani, akwai diya wanda ake bayar da hukuncin mutum gaba ɗaya. Ga mutum yana raye, ba kashe shi aka yi ba, amma da ka ba da raƙuma 100 ne. Kaman ka tafiyar mutum ido, diyan mutum ne. Kaman ka tafiyar da mutum gwalaki, al'aura. Kun gane? Diyan mutum guda ne. An gane? Kaman ka tafiyar mutum kafa kuma rabin mutum ne. Diyan rabin mutum ne. Duk abin da ya kai ga amfanin abin ake shari'a take lura da shi, to sai a bai. Akwai wanda za a raba diyan mutum gida huɗu, ka biya rabi. To.
To gwargwada abin da aka yi ne, an gane? Kun fahimta? To yanzu a nan diyan nan da za a biya, ina fata kun fahimta, yanzu ko a maka yanzu, idan aka biya diyan yanzu ko aka maka rauni, to kai yanzu da aka maka rauni, to ka sani me aka yi maka, an kwaila nan ne, to kai ma da kai zo a kwaile, in aka kwaile an riga an gama. In diya ne biya diyan, sai aka biya an gama magana. Daga baya kai heka da ka biya ka je ka warke, shi kuma wancan bai warke ba, aka je aka yanke kafa ba, kai saka da wani magana ba, an kare. An gane? In kuma baka son a kare sai ka ce to an ji min ciwo ni a tsare shi har sai na warke, in ban warke ba abinda duk ya fada ni sai a masa. Haka ne. Yanzu ka ji masa ciwo sai a ce to yanzu hukuma ta kama ka ta saka a kurkuku, da a yi treating ɗin shi har sai ya warke. Sai a zo a ce to ya warke, fito ka biya jin ciwon da aka yi ko kai a ji maka. An gane? To shikenan. Ko kuma a'a an tsare shi yana kurkuku, ciwon nan fa bata warke ba, ta kai ga an yanke masa kafa. An yanke kafa, eh. To yanzu yaya? Ka fito a yanke kafanka. Rauni ta kai ga mene? Yanke kafa. Akwai maganan adadi bisa sharaɗin da aka saka ne. In an maka rauni a farko kowa ya watse, kai naka in ta warke wancan aka yanke kafansa ba ruwanka. In diya ne in ka biya wancan shi daga baya aka zo aka yanke kafa, kai ka ci diya, magana ta kare, ba da a nemo shi ba, an wuce layin. An gane? Amma in an jira sai abin da ya faru to hukuncin kenan, ba maganan adadi.
Kuma malam, ƙarin bayani da nake so ba shine idan kai wa mutum ya yi wa mutum rauni sai ya zo aka biya diya.
Eh. Eh.
To shi bayan ya biya diya, shi kuma wannan mai ya tafi abinsa, shi ko mai rauni ba ta warke ba sai ya mutu. To shi wancan mai hukuncinsa?
An gama. Allah ya ji kansa, sai zuwa yi sallan jana'iza ta da shi a watse. Tunda an riga an biya.
Bayan da bayan wa'azin ya kansa.
Babu.
Zai ya kisa.
A babu. Ai abin da ake nufi shine hukunci ma ba yake da suna sauke hukunci ma bari at biha dhimma, shine abunda kai ka sauke nauyi a kanka. Tun a lokacin ka sauke nauyin ai. Ba shikenan ba? Ta ƙare. In ba ta ƙare ba me yasa suka karɓa? Aka watse. Ai almuslimuna ala shurutin, ba sharadi aka yi aka watse ba? Ai an sallama. Wana fa ya mutu, to Allah ya ji kansa, bari mu je mu yi sallar sa. Iya abin da zaka iya in ka samu dama kai sallah, baka samu dama ba sun yi sallah shikenan, je wajen aikin ka. Ai ka riga ka karɓa, ai sun riga an ba su sun karɓa ai. An gane? Ciniki ce ai aka yi. Ba ciniki ba ce? Kai ne muka yi cinikin saniya da kai. Ka karɓa, na karɓa kuɗi, magana ta ƙare. Shikenan, kuɗin ka je zube ne, ni na ci saniya. Ko ba ka ba ne, ko kuma saniyanka ta je ta mutu. In ci kuɗi na kuma, kai kuma ka je ka binne gawa. Kana so ka je ka fede ka cire fatan, ka je me. Nan din ma ba da ka ci ba, dai ka kwanta akai. Yawwa. Wa alaikum assalam.
Zan je wani jana'iza kusa da gate.
Dai ka isa baba. Ah, to lokaci ma ya ja. Eh. Okay, a gate ne ko? Akwai jana'izan wani bawan Allah da ya rasu.
A amma a daidai na yanayin sallah.
To a gate ne za a yi sallan jana'iza insha Allah.
Wasu daga ciki yaron misali wanda ya aikata abu ya zamanto bai kai yin azumi ba, su waye za su yi azumi?
Eh. Eh. Yawa, kun je bayanin sa a gurguje. In yaro yayi kisa ko? Yaro ba alƙalami akan shi. Ba wanda za a daura masa. An gane? In yaro yayi kisa baya kansa. Ba alƙalami akan wanda yayi bacci. Mai bacci in ya tabbata bacci yake yayi wani abu, ba alƙalami akan sa. Mahaukaci in yayi abu, ba alƙalami akan sa. Haka kuma yaro ma ba alƙalami akan sa. Sai dai in an samu akwai hannun iyayensa a ciki wajen sakaci, to su iyayen da a nemo su a ga abin da ya dace da su. An gane? Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.